Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Raliya Zubairu ce ke muku barka da warhaka a cikin shirinmu na ƙarfe 3 a agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 2 a agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa Iran ta yi barazanar mai da martani game da shirin Amurka na toshe wato tashoshin jiragen ruwanta. A Najeriya, rundunar sojin ƙasar ta kare matsayinta kan harin bamabamai da ta kai wa kasuwar ƙauyen Jili da ke da iyaka da jihohin Borno da Yobe. Har ila yau a Najeriya, babbar jam'iyyar adawa ta African Democratic Congress ta ce ta shirya tsaf wajen gudanar da babban taronta, duk da cewa kawo yanzu bata samu wurin da za ta gudanar da taron ba.
Babban kalubalen da muka fuskanta shine wannan gwamnatin ta Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ta hana mu wajen taro. Mun rubuta takarda muna neman babban filin taro na ƙasa, sun hana mu. Amma dai abin da gwamnatin ta kasa ganewa shine muna mai tabbatar muku da cewa gobe idan Allah ya kai mu ba mu gudanar da wannan taron, ko da akan titi ne.
A jamhuriyar Nijar, gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta ayyana wasu ƙarin mutane da suka hada da tsohon firaministan gwamnatin da ta gabata a matsayin masu alaƙa da ayyukan ta'addanci.
Ana kokowa ne kawai da masu cewa mulkin kamar karya bai dace ga ƙasarmu ba. Ba su yi wani laihi ba bancin haɗin albarkacin bakinsu. Ko ya yi shu ko ya yi magana a ci zarafinsa a kama shi.
Za mu kuma je Ghana, inda ake nuna alhini kan kisan da aka yi wa matashin nan kuma ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Berekum Chelsea, wato Dominic Frimpong, a jiya Lahadi. Amma yanzu ga Ahmad Kabo Idris da labaran duniya.
Rundunar sojin Amurka ta aika da sanarwa ga masu harkokin jiragen ruwa inda ta ce ta fara aiwatar da takunkumin jiragen ruwa a tekun Oman da na gabashin yankin Larabawa a mashigar Hormuz, inda zai shafe dukkanin jiragen ruwa ba tare da la'akari da tutar ƙasar da suke ɗauke da ita ba. Rundunar ta ce duk wani jirgin ruwa da ya shigo ko ya fita daga yankin da aka ƙaƙaba wa takunkumi ba tare da izini ba zai fuskanci tarewa ko karkatarwa ko kuma a kama shi. Sanarwar ta kuma ce takunkumin zai shafi dukkan gabar tekun Iran, ciki har da tashoshin jiragen ruwa da wuraren fitar da mai, ba tare da iyakancewa ga wasu wurare kaɗai ba. Iran dai ta yi barazanar ɗaukar matakin ramuwar gayya kan shirin takunkumin, wanda ake sa ran zai fara aiki nan ba da jimawa ba.
If the security of Iranian ports were threatened, no
A cewar kakakin rundunar sojin Iran, duk wata barazana da aka kai wa tsaron tashoshin jiragen ruwan ƙasar, za su ɗauki matakin ramuwar gayya kan duk wata tashar jiragen ruwa a tekun Oman da na yankin Larabawa. Papa Roma Leo ya ce ba shi da niyyar yin musayar yawu da Donald Trump bayan da shugaban Amurkan ya kakkausar suka kan shugaban cocin Katolikan.
We don't like a pope that's going to say that it's okay to have
Shugaba Trump kenan yake cewa ba ma son Papa Roma mai cewa babu wata damuwa don wata ƙasa ta mallaki makamin nukiliya. Papa Roman, wanda yake yawan sukar yaƙin Amurka da Isra'ila kan Iran, ya shaidawa manema labarai cewa zai ci gaba da yin tsokaci kan yaƙe-yaƙe da rikice-rikice a duniya. Daga bisani kuma, a wani jawabi da ya gabatar a birnin Aljazair, Papa Roma ya soki abin da ya kira ƙoƙarin sabon salon mulkin mallaka tare da ci gaba da take dokokin ƙasa da ƙasa. Sabon Firaministan ƙasar Hungary mai jiran gado Peter Magyar ya ce ranar Lahadi ta zama rana ta tarihi, yana mai alƙawarin buɗe sabon babin ci gaba a ƙasar. Ya ce babu lokacin ɓatawa, inda ya buƙaci shugaban ƙasar da ya kira zaman majalisar dokokin da aka zaɓa cikin gaggawa. Magyar ya ce an wawushe lalitar ƙasar tare da lalata ta har ta zama mafi talauci kuma mafi cin hanci da rashawa a cikin Tarayyar Turai.
Viktor Orban in the last 16 years has reshaped
Wakilin BBC ya ce Viktor Orban na tsawon shekaru 16 ya kawo sauye-sauye na son rai a Hungary, kuma kama daga tsarin zaɓe kenan da tattalin arziki da kuma fannin shari'a. Daga cikin abubuwan da zai fara mayar da hankali a kai akwai takaita wa'adin mulkin firayim minista zuwa sau biyu kacal. To ana shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Fitattun mutane daga masana'antar shirya fina-finai da kiɗe-kiɗe da wasanni na ƙasar Indiya sun hallara a birnin Mumbai domin yi wa fitacciyar mawaƙiya Asha Bhosle bankwana, wadda ta rasu tana da shekaru 92.
Taurari da suka hada da tsohon kyaftin ɗin wasan ƙwallon cricket Sachin Tendulkar sun taru a gidanta kafin a kai ga ƙone gawarta cikin wani salo na girmamawa a filin wasa na Shivaji Park, inda za a yi mata jana'izar ban girma. Dubban mutane ne dai suka fito kan tituna yayin da ake wucewa da gawar. Asha Bhosle ta shafe shekaru tana jan zarenta wajen rera waƙoƙi da 'yan Bollywood ke amfani da su. An halaka wani ɗan wasan wata tawagar ƙwallon ƙafa a Ghana a wani hari da aka kai kan motar bas ɗin ƙungiyarsu. Dominic Frimpong mai shekaru 20 ya rasu bayan wasu ɗauke da makamai da ake zargin 'yan fashi ne suka yi wa motarsu kwanton ɓauna. Motar na ɗauke da 'yan wasan ƙungiyarsa ta Berekum Chelsea yayin da suke dawowa daga wasan da suka fafata a yankin Samreboi da ke yammacin ƙasar. Sauran 'yan wasan da jami'an ƙungiyar sun tsere daga motar, inda suka ɓuya a cikin dazukan da ke kusa. Hukumar ƙwallon ƙafar Ghana ta ce za ta sake yin duba tare da ƙarfafa matakan tsaro ga ƙungiyoyin da ke yin tafiye-tafiye domin yin wasannin da ba na gida ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Ta gaida Ahmed Kabo Idris da labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni, kuma za mu fara ne a Iran, inda Iran ɗin ta yi barazanar mayar da martani game da shirin killace wato tashoshin jiragen ruwanta da Amurka ke shirin yi, wanda zai fara aiki nan ba da jimawa ba. Sanarwar da rundunar sojin Iran ta fitar ta yi gargaɗin cewa Iran za ta ci gaba da iko da mashigin Hormuz. Ga rahoton Amina Sahadu Ɗantata.
Shugaba Trump a bayaninsa ya ce za a halaka duk wani ɗan Iran da ya buɗe wuta kan jiragen ruwa na dakon da ke wucewa a mashigar Hormuz. Birtaniya da Faransa sun ce suna shirin jagorantar wani taro a kwanaki masu zuwa don ƙoƙarin samar da abin da suke kira shirin hanyar lalama da nufin farfaɗo da 'yancin zirga-zirga a hanyoyin ruwa. Toshe tashoshin jiragen ruwa na Iran yana nufin shiga wani yanayi mai hatsari fiye da abin da Amurka ta fuskanta a baya. Jiragen ruwa na sojin Amurka ba za su iya shawagi ba a kusa da tashar jiragen ruwa ta Bandar Abbas ko Jask ba. Hakan na nufin za su iya fuskantar harin jirgi marar matuki ko makami mai linzami ko kuma na harin jiragen ruwa. Sojojin Amurka na shirin kafa shinge a tekun Oman da kuma gabashin mashigar Hormuz. Kuma hakan zai shafi dukkan zirga-zirgar jiragen ruwa ba tare da la'akari da tutar da suke ɗauke da ita ba. Kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito daga rundunar sojin Amurka. Amurka ta yi gargaɗin cewa jiragen ruwa in suka ratsa ta shingen ba tare da izini ba, za a iya kama su ko kuma a tilasta musu su koma. A nasa ɓangaren, Benjamin Netanyahu ya ce Isra'ila na goyon bayan matakin Amurka na kafa toshe tashoshin jiragen ruwan Iran.
Rahoton da Amina Sahalu Ɗantata ta haɗa mana kenan. To a Najeriya, rundunar sojin ƙasar ta kare matsayinta kan harin bama-bamai da ta kai a kasuwar ƙauyen Jilli da ke da iyaka da jihohin Borno da Yobe. Da ta ce ta kai harin ne kan waɗanda ta kira mayaƙan Boko Haram. Ita ma gwamnatin jihar Borno ta bayyana cewa da jimawa aka haramta cin kasuwar saboda mayaƙan Boko Haram da masu goya musu baya na amfani da yankuna a matsayin maɓoya. To sai dai ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da wasu shugabannin al'ummar yankin sun soki harin da cewa galibin waɗanda harin ya ritsa da su fararen hula ne. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Bayan kai harin da ya kashe mutane da dama da ƙungiyoyin fararen hula da Malam Umar Najeriya suka soma tsokaci a kai tare da bayyana shi a matsayin abin da ba za a lamunce ba. Rundunar sojin ƙasar ta kare matakin kai harin da ta ce ta samu sahihan bayanan sirri akan maɓorin mayaƙan na Boko Haram, kuma kasuwar ta Jalle da harin ya afkawa na daga cikin waɗannan wuraren. Kazalika ita ma gwamnatin jihar Borno a ta bakin gwamnan jihar Baba Gana Umara Zulum sun samu cikakken bayani akan harin da rundunar.